Sannan kuma da kuɗin da kake tunanin ƙaraso maka ne ba su ba, ga su nan, to za ka iya karɓowa ka yi layya, kana tunanin ga su nan za su ƙaraso. Amma ba irin ba ka da kuɗi ba, baka san ina za ka samo ba, baka san wata nawa za ka yi kuɗin su ƙaraso ba, ka je ka ci bashi ka yi layya. Wannan to layya ba ɗaura mutum ya haka ba. Sannan kuma cewa wane ya kawo abu kaza, ya kawo abu kaza, mu haɗa a layya, a'a, ba a haɗa kuɗi a layya, amma ana haɗa ko abokanai ku wajen 10, kowa ma da iyalansa. Idan mutum ɗaya ya layya, zai iya cewa na yi bismillah, Allahumma taqabbal, da ni da wane da wane da wane da wane da family gabaki ɗaya. Ana wannan haɗuwa a cikin ladan. Ko mutum nawa ne, rago ɗaya za kowa zai samu ladan. Amma su yanzu da yawa mutane ba ladan suke so ba, naman suke so. Amma ba za a haɗa, amma me in ka yanka ragonka sai kuma kana tunanin kana buƙatar nama, kuma za ku wannan za ku iya haɗa kuɗi, wannan ya kawo, sai ku je ku siyo sa ku yanka, saboda kuna tunanin za ku sadaka, amma ba da sunan layya ba. Ba a wannan haɗe-haɗen aje a layya. Amma me ana wannan haɗakar ta fuskar lada in aka zo a yi da niyyar cewa duk kowa ya samu. Sannan kuma kar ka ƙudurce a ce za ka yi layya ai saboda yara suna so su ga an janyo rago, ko kuma kai ya zamto ana suya su sauran yaranka ba, duk wannan duk yi ba dan Allah ba ne. Duka kai ƙoƙari ka tsarkake zuciyarka, ka yi dan Allah ɗin, ba naman Allah yake so ba, ba a'a, a kai tsarkake zuciya ɗin kai duk ibadar da kaga Allah ya sa a yi, to akwai manufa Allah da abin da Allah yake nufi a cikin ka kauce wannan abin, to wannan da in dai ka kauce wannan manufar da Allah ya sa a yi wannan abin dan wannan, to mutum ya yi aikin haba'an mansuran kenan, mutum ya yi a banza. Da haka yan uwa, kuma mutum ya kula da lokacin da za a yanka, kai garaje saboda mutanen ko kuma kana tunanin ƙarshenta za ka je kasuwa yau, kana da alƙawari da baki, ƙarshenta wasu za su yi tafiya, za su ka ce to shikenan bari kai maza kai yankanka ko makamancin haka. Za ka iya yin saɓanin ƙarshen a lokacin da in kai yankan nan ƙarshen ta layyarka ba ta yiwu ba. Saboda me? Shi ma akwai sharaɗin da sai magabata da ya kamata a ce na shugabanci sun yi tukunna, sannan ake gabatar da layyar. Ƙarshen ta in kai ba wannan lokacin ba, to ƙarshen ta layyarka ka ci balangu watan da aka yi ba layya ba. Akwai abubuwa da ya kamata a kiyaye tun daga kan lafiyar dabba, daga kan abu kaza da abu kaza da abu kaza da abu kaza. To da haka yan uwa, su tun daga ranar farko shine aka fi so a yi, amma akwai dama a rana ta biyu, kamar yadda kowanne ya sani, akwai dama a rana ta uku, wanda wannan ranakun shine ta ƙarshe, wanda kuma a rana ta uku ne washe gari ta huɗu da asuba shine ake dakatar da kabbarorin nan ga baki ɗaya, wasu Allah fi ayyamin ma'adudat nan a asuba yake tsayawa. Kuma sai da kuma Allah ya maimaita mana, ya kuma ya kai mu wata shekara, shekaru ma masu albarka cikin ƙaruwar imani da ƙaruwar soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙaruwar tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka yan uwa, irin waɗannan ilimomin da abubuwa shi na kasuwanci, na sallah, zakka, ba kamar akwai ilimomin da a addinin musulunci ne, amma wani yakan ɗauke wani, kamar ilimin rabon gado. Yanzu bai zama wajibi a ce kowa sai ya je ya fahimci yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unthayayn, a ce kowa sai ya fahimta. Dan aka ce yanzu kowa sai a ce yanzu duk wanda bai fahimci rabon gado ba sai an kulle shi, to ƙarshen ta gabaki ɗaya kan mutanen Kano ba a wasa ba, wanda za a rage a cikin kaso 100 nake ganin sai bai fi kaso 10 za a bari ba. Saboda malamai ma na gaskiya da gaske suke fahimtar, ba kowa ba ne Allah yake tsallakawa a ilimin rabon gadon gabaki ɗayansa. Sai ka ga wani ya fahimci wani ba'ari, wani bai fahimci wani ba'ari ba. Ba kowa ba ne Allah yake haɗa ilimin rabon gadon gabaki ɗaya, ga duk abin da aka masa na cakuɗe ne ilimin gado ya kasa ya fitar, ba kowa Allah yake haka ba. To yana.
Akwai ilimin da ba a ɗauke maka, dole sai ka sani. Idan baka sani ba, to ukuba ce gare ka a rayuwa, ukuba ce gare ka zuwa ga haɗuwarka da Allah, saboda ilimin ne da ya zama dole ba mai ɗauke maka shi. Babanka ba zai ɗauke maka ba, uwa ba za ta ɗauke maka ba, matarka ba za ta ɗauke maka ba, ƴaƴan da suka haifa ko mai kusancinka da su ba su ɗauke maka ba. Kai kanka ake buƙata ka san wannan ilimin, shine ilmul hal. Bayan da za a ce ko a ce ɗanka ne zai maka sallah ko abu kaza ko abu kaza ko abin da za ka karanta a cikin sallah ɗanka ne ko makamancin akwai ilimin da dole ne, wajibi ne, baka sani ba to azaba ce gare ka, Allah ba zai bari ba, sannan kuma Allah ba zai maka uzuri ba. To na haka uwa, abin da ya shafi irin abin da ya shafi sallah karama, sallah babba, harkar da kai, harkar ya azumina na nan ko ya karye ka, duk ilimai ne da ya zama wajibi ya zama to ka sani. Yanzu kana zaune kamar yadda wani kawai ya ci ya kwashi, kawai ya hau mimbari ya ba da fatawar cewa a ai idan mutum ya faɗa wa matarsa yana azumi, to kawai ba zai kafara ba, kawai zai maimaita azumin sallah ta wuce, in yaso sai ya rama azumin kawai. Ai wannan kuskure ne, tun daga ƙarshen ta sha'awa ce ta motsa masa ya faɗa mata. To kaga wannan wato ba ma ko mugunta ce, ta kuɗawa Annabi sallallahu alaihi wasallam addini ne. Sannan kuma wanda ya fito ya ba da wannan fatawa ya ba wasu suna nan suna da raunin addini, ba san kamar an musu dole ne masu ke wasu abubuwan. To ƙarshen ta wata ƙofa da za ka bayar, to wani shikenan ka ba shi dama, ƙarshen ta in ya ci za a mai azumi 15 saboda wani. Ga yadda ya zo a tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da jamhur na malamai, duk wanda ya karya azumi yana sane to ya rama wannan azumin kuma ya goyo 60, dole sai ya yi wannan. Amma haƙuri idan ya zamto baka tsaya ka bi bayan Allah na gaskiya masu tsoron Allah ba, ka san ilimin da ya zama wajibi a kanka, to sai ƙananan abubuwan su zo su raba ka da Allah haka kurin kana zaune. Dan bai kamata a ce mutum ya wuce ya kai shekara 25 ba ma a ce duk wata fatawa ta azumi bai gama da ita ba, duk wata fatawa ta sallah ba gama da ita ba, duk da dai ita fatawar sallah ba ta gamuwa. In ji Imam Qurtubi cewa ita sallah tana da matsaloli, matsala ta sallah akwai 12,000. To a duka malamai ba kowa ba ne ma ya san matsala 12,000 ta sallah. Imam Nawawi ya ce a ai matsalolin sallah sun kai 22,000. Wani a cikin sallah na raka'a hudun nan ne da za ka yi mako kuma raka'a biyu ta sallah asuba, a cikin wannan raka'o'i malamai suka fitar da wannan matsalolin 12,000, kamar yadda mafi rinjayen malamai suka tafi akan cewa ita sallah matsalolinta guda 12,000 ne. Za ka yan uwa, abin da nake ƙara jawo hankalinmu da abin da ya zama wajibi mutum ya sani na zamantakewa na addinin musulunci da ya zama wajibi wani ba zai sauke maka ba, to ka yi ƙoƙari ko da baka sani ba, baka makara ba, ya zamto ka tsara wasu lokuta ko yaya ya zamto kana samun malami na sanar da kai. In kai ɗan kasuwa ne, wato ɓangaren kasuwanci, abu kaza da abu kaza da abu kaza